Misali, a ce ya gina gidan mata, to sai lokacin da gidan matan ya daina functioning gaba ɗaya. Al-Imam Abu Hamid al-Ghazali at-Tusi yake cewa: wal wailu tawil, azaba malar adadi ta tabbata, liman ya mutu wa tabqa dhunub, ga mutumin da zai mutu amma zunubansa su ci gaba da wanzuwa. Da haka sai ya zamanto yu'addabu biha fi qabri, kullum ana masa azaba sabuwa, domin kamar an buɗe masa account ne, kullum ana depositing na zunubi a cikin account ɗinsa. Sannan kuma ana tambayarsa ya aka aikata laifi kaza, shi kuma fa ya mutu shekara 100, shekara 200, shekara 300. Haka za a dinga yi masa azaba, ana jigga masa zunubi, ana ƙara masa kayan laifi a cikin littafinsa, ilan qiradiha, har lokacin da wannan zunubin zai daina gudana ɗaya. To daga lokacin za a ɗauki alƙalami. A'a, ya koya ma wa'insu mutane ciwa-ciwa da yadda za su yi ha'inci ko yaudara ko zalunci. To sai lokacin da gaba ɗaya experience ɗin mutanen da ya koya mawa ya ƙare, wanda suka koya mawa, a samu wani disconnection, to daga lokacin ne za a daina rubuta masa zunubi. Amma haka za a ci gaba da rubuta masa har zuwa lokacin da zunubin zai daina gudana. Haka Al'imam Abu Ishaq Ash-Shatibi, wato Ash-Shatibi ba mai Hirzul Amani wa Wajhut Tahani ba, domin shi mai Hirzul Amani wa Wajhut Tahani ya riga wannan da kusan shekara 400. Al-Imam Shatibi Abu Ishaq mai Al-I'tisam, a cikin littafinsa Al-Muwafaqat, wanda sunansa Ibrahim ibn Musa.